Muguwa ba tarbiya sai zalunci da sharrin shaiɗan da biye wa shaiɗan muguwa. Muguwa. Muguwar ƙawa.
A Fansi, ga guri. Ya kika ga gun yayi ko kuma akwai gyara?
Gaskiya wuri ya yi kyau.
To, guri yayi? To, a ita ƙawarki bata ce komai ba.
Gurin ya yi kyau sosai.
Ya, ai ni na san da kyau. To, saboda haka a Fansi, ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ika wani wannan rana da na kama miki wannan guri. Fansi, ra'ayina ra'ayinki, kuma abin da kike so shi nake so. Abin da yasa na kama wannan guri, maimakon mu rinka zuwa otal ko ɗakunan wasu gayu ko abokanan harkata, ana zuwa ne mana ƴan laɓa, ana hana ido bacci, a yi ka zaki, a yi lamu, a yi bakan da kunne a jikin windo, ana ji duk abin da muke wainar da muke toyawa. To shi sa na kama wannan guri. In kin kula, kin tsaya kin duba, za ki auna cewar daga wannan gida zuwa cikin gari ko uwar cikin gari za ki ga wajen kilomita 33 ne zuwa 44 zuwa 61. To saboda haka kin ga ba magana sa ido. To da haka tasi za ki rinka ɗaukowa. Ki zo a yi harkoki, a sha minti, a bar minti a gurbinsa. Wannan shi ne kurin.
Ainan yayi ba matsala.
To, to yayi?
Ya Yayi
To, na abin da isa za ki ga na sa an babure nan, a nan zan dasa miki AC. Irin gabjejjen nan, wacce za ka ji an kunna ta, sanyinta zai rinka hura ma kunne. Za ka sha minti yadda kake so, ba za ka gaji ba, za ka yi warkajami, za ka yi harkokinka, za ka tsuga diyarka, za ka tata lalatar ka yadda kake so. A Fansi, wannan guri iya marhabin da ƙawayenki ko daga ina suke. Duk wacce iyayenta suka yi mata baki, to marhaba biki. To ke ce ba ta cewa komai, dan mu zo daga kusa da ƙawarki.
A ta matso ina.
Ya?
Nan ɗin yayi ai da tsaya.
To, to shikenan. Shikenan. Tunda guri yayi sai mu koma.
Wai me kake ta wani lalle ta ne?
A'a, ni ba wani abu nace ba. Fansi, banda abinki. Ai duk ɗakin da ka shiga sabo, in dai za ka shiga ba kowa a ciki, to sai an samu ƙurar silin. Eh, ƙurar silin ce take marmasa akan ƙoƙuwar tantagaryar ido na, shi sa nake ƙiƙifta ido.
Sai wani leƙen ta kake yi, ba na son irin wannan gaskiya.
To ido ma da na ƙifta, ai nan na ƙifta dan Allah ki haƙuri Fansi. Fansi. Ki haƙuri. Saboda haka duk abin da na zo haka ne, haka ne, haka ne.
إن الله كان غفورا رحيما. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى كان الله بما تعملون محيط. Sannun ku da zuwa.
Ina kwana.
Malam, daman mun zo gurinka ne da ni da ƙawata. Dan Allah za ka ɗan taimaka mana saboda al'amuranmu. Mu dai masu zaman kanmu ne. To kuma gashi al'amuran komai ya tsaya mana. Samarin ma duk sun daina zuwa, sai na ce to don Allah bara mu zo gurinka ka ɗan tallafa mana. Wallahi malam, abincin ma sau ɗaya muke ci a rana. Duk samarin sun tsaya, shine na ce bara mu zo gurinka ka ɗan taimaka mana.
Addu'a ko wasu abubuwan sa ɗan warware.
Haka. To ke ya sunanki?
Sunana Habiba Malam.
Ke kuma fa?
Ni kuma Sakina.
To, Habiba, ke ce jagora ko? Kika jawo min Saki. To dukkaninku kuna kan wani tafarki ko wani gwadabe da ya saba wa Allah da manzansa. Kuma kuna kan tafarkin da la'anar Allah da manzansa ta nake kanku. To ni ba boka ba ne, ni kuma ba ɗan tsibbi ba ne. Za ku shigo nan gurin da kuka duba a waje da ba ku ga itace ba. To sana'a ta kenan, itace nake saidawa. Ana kawo min in sayar. Sannan za ku zo ku ce da ni in taimake ku akan harkar samari, in taimake ku akan harkar maza ko na mata. To zance na gaskiya ni ba haka nake ba. Kuma kada wata ta sake tunani na akan haka. Kuma san ma waye gaya muku gani a nan ko gashi kun zo za ku ce da ni kaza kaza kaza. Ni ba shashanci nake irin yadda sauran shashashan mutane suke ba. To kar ku ƙara zuwa inda nake daga yau. A ƙur'anin da na faɗa abin da kuke yi Allah ya la'ance ku. A ƙur'anin da na karanta yanzu ya hana ni in mu'amala in ba ku taimako. Dan na karanta yanzu nan a cikin karatu na nake karanta ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Allah ya ce wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Taimakekeniya da zai kai ga abin kirki, abin da za ka yi kai na biyayyar Allah, abin da za ka yi na tsoron Allah, shine taimakekeniya da ake so. Amma ba taimakekeniya taimake ki kan samari to ku je ku ta zina. Eh? Duk mutumin da ya ba da gudunmawa aka yi zina to shi ma mazinaci ne. Duk mutumin da ya ba da gudunmawa aka yi barna aka yi fasadi shi ma fasiki ne. Je ku gaya kowa ni ba shi ba ne. Allah ya ƙara tsare ni ta cikin wani wuri. Ka ƙara zuwa nan ke ma kan sake ganin kowace daga cikin.
Ƙawace muguwa, ga ta nan muguwa, ga ta nan bakin hali ba tarbiya
Na ɗauka mutanen arziki ne ku zo ku rimi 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 an ɗauka har ina karatu na in yanki. Tsammani na zan same ku mutanen Allah.
da sharrin shaiɗan da biye wa shaiɗan muguwa, muguwa. Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa. Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa. Ƙawace muguwa, ga ta nan muguwa, ga ta nan bakin hali ba tarbiya.
Salamu alaikum. Baiwa Allah, ina saki haka?
Wallahi ina jiran abin hawa ne.
In ba za ki damu ba, ba ta Karkasara zaki ba?
Eh, ta nan ne.
To bismillah, dan Allah ba za ki damu ba mu rage miki.
Muguwa, muguwar ƙawa.
Baiwa Allah. Ya na ganki tun da kika shiga motar nan kamar kina cikin damuwa, lafiya?
Wallahi ba wani abu ne yake damuna ba, kawai yanayin garin ne, saboda ni zaman kaina nake yi.
Okay.
Gashi kuma gaba ɗaya dai komai ya tsaya, ba wani labari wallahi.
Ko?
Wallahi.
To kin ga ko mu da kin ga ina da mota, ina da gida, amma mu kanmu mun san halin da garin yake ciki. Wallahi ba ku kaɗai kawai ba, abun ya shafi kowa. Garin ne sai zaman haƙuri, amma no problem. Kar ki damu, kin ji? Insha Allah zan taimaka miki. Za ki iya ban namban wayarki sai mu communicate ga mana mai.
Muguwar ƙawa. Yau dace da ƙawa.
I'll call you. Zan kira ki, bari in kira ki sai ki saving number.
Ba komai, na gode.
No problem.
Ce na ƙawa. Muguwar ƙawa. Yo dacen aminiya. Muguwar ƙawa. Ban dace ba, Muguwar ba mu dace ba, Muguwar ƙawa. Dace ba. Muguwar ƙawa. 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 Muguwar ƙawa.
Ai in baki labari yau ko? Fitan nan da na yi. Fita ta yi kyau fa.
Allah.
Wallahi na haɗu da wata hajiya in gaya miki.
A ina kuma?
A bakin titi ina jiran a daidaita sahu. Kawai ta ce na shigo. Har ta karɓi lamba ta in gaya miki. Ta ce na kwantar da hankali na za mu haɗu. Ke dai harka ta yi kyau da yau.
Wata hajiya ce wannan?
Wata hajiya ce.
Kin ga fa abin da zan gaya miki ƙawata, ki bi a hankali. Hajiyoyin nan fa su ma fa ba su da kyau, ki bi a hankali.
Ba ta da wata matsala ƙawata ni dai a na yadda da ita tabbi sai kin ganta ma.
Kin yarda da ita daga haɗuwa? To shikenan. In kin yarda da ita ba matsala.
Ba wata matsala.
Shikenan, to a gwada a gani inda akwai wani ɗan sauran.
Alo Hajiya? Eh, ki yi haƙuri. Wallahi ba na jin daɗin jikina. Lamarin ne sai a hankali. Eh, ba damu. To shi kenan, sai an jima.
Sakina, me ke damunki? Duk magungunan da aka rubuta miki da alamun cewa kina da hawan jini. Kina tare da ni, Sakina. Me kika rasa? Me kika nema a wurina da ban baki ba? Da har kika sa rayuwarki cikin tunani, har kika kamu da wannan ciwon hawan jini, Sakina.
Wallahi Hajiya, ba wani abu ne yake damuna ba. Illa kawai rashin aure.
Aure kika ce. Sakina, kake da kin ji? Yanzu bari in baki 5,000. In baki 5,000, gobe sai mu yi, kin ji? Sai ki hawa a daidaita ki tafi gida.
5,000?
To me ka wancan?
Duk nawa ne?
Da Allah an sanan Allah.
Na gode.
Sakina ke da me na godiya kuma?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi Hajiya.
Muguwa ga ta nan muguwa ga ta nan.
Ƙawata kenan. Waya na kika samu kuɗi ne? Na ga sai wadaƙa kike da kuɗi, ba ki da matsala, ko kin samu kwanan gida ne?
Ba wani kwanan gida, rabona ni da kwanan gida. Wallahi waya muka yi da Hajiya, na ce mata ba ni da lafiya, shine ta zo ta ɗauki ni ta kai ni asibiti. Shine ta bani 10,000.
Hajiya. Hajiya. Ko dai akwai wannan abu tsakanin ku da Hajiyan nan ne dai ban sani ba.
Ai in gaya miki, ni da na bari ya mace ta sani, ƙwara na bar duniya zai fi min sauƙi.
Gaskiya abin da zan gaya miki, in ma ɓoye min kike, duk ran da na ji labari babu ni babu ke. Balantana.
Me zan ɓoye miki ƙawata? Bayan kin san ko ina tare muke yawo da ke.
Muguwa, muguwar ƙawa, muguwa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa. Na shiga kunci na rayuwa, muguwar ƙawa. Na shiga kunci a rayuwa, muguwar ƙawa. Ban yau dace na ƙawa, muguwar ƙawa. Ban yau dace na ƙawa, muguwar ƙawa. Ban yau dacen aminiya, muguwar ƙawa. Ban dace ba, muguwar ƙawa. Dace ba, muguwar ƙawa. Dace ba, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa. Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa.
Ya aka?
Lafiya lau Hajiya.
To, ya ga hakin haɗo su? Gasu. Sakina, na ga kina ta tafi kina mu. Ki Sakina dai ga na ba tela na ya miki ɗinkuna, amma ban san ko za su miki ba. Kin san harka da mu, in ka shiga mu'amala da mu yadda muke shiga cikin manyan mutane, dole sai ka canza yanayinka da yanayin shiganka. Shi yasa na kira tela na nace mun ɗinkuna masu kyau. To amma dai ban san ko za su miki ba, bari dai ki gaisu.
Hajiya, duk nawa ne wannan?
A'a, Sakina, dan na baki wannan muni.
Kai? Gaskiya kyautar nan ta firgita na Hajiya. Na gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sakina, bai na mun godiya. Ni amfanin ka wancan namu.
Gaskiya kyautar nan ta tsorata ni.
Aha.
Taɓijan. Hajiya, a shirye nake da na bi duk abin da kika ci.
To kuma a'a, ki dai bi umarni na mai wanda ya dace kuma na ki mai kyau.
Amma za ki ce za ki bi umarni na? Gaskiya da sake a maganar ki.
Kai Hajiya, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Sakina, ki daina mun godiya, in kina mun godiya sai ki sa ina jin wani iri. Me amfanin ka yanzu?
Na gode Hajiya, na gode. Ba ni da kamar ki a duniyan nan.
Au, Sakina kike?
Ina ji Hajiya.
Ya aiki? Ya bayan rabuwa zan ce okay haka ne. Okay. Akan magana Alhaji Suleiman ne. Na mai magana kuma ya yaba da halayen ki dan na faɗa mishi duk wasu abubuwa da.
Hajiya, daɗi ya kashe ni ma wallahi, na rasa me zan ce miki.
Okay, na turo mishi da namban ki, insha Allah zai kira ki. In ya zan turo miki da namban shi yanzu na ki 7 kai ki gan wannan number kin yi?
To yanzu in ya ce na zo Abuja na same shi, ina zan samu kuɗi?
Eh, zai turo miki da kuɗin wurin wani friend ɗin shi, maybe sai friend ɗin ya kira ki ki je ki karɓi kuɗin.
To shi kenan, ba damuwa Hajiya, ni ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci.
Wala but what a friend so. Sai mu kawaye ne.
A'a, ai dole ne godiya irin wannan hidima haka da ɗawainiya da ni.
A'a, ni ba na so ki danga mun godiya dan Allah. To thank you very much. Sai mun yi waya.
To shi kenan, na gode, sai na ji.
Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa. Ƙawace muguwa, ga ta nan.
Ni dai Allah ya yanke min wahala ta ma wannan yawace yawacen. Wahala ta ta zo ƙarshe wallahi.
Hajiya Sakina, ya hanya, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ko da yake na san tafiyar jirgi ba a maganar gajiya a cikinta. Kafin mu haɗu na san duk an miki bayanin abubuwan da suke nan. Ni dai burina da fata na a kula da 'ya'yana.
Baka da matsala. Insha Allah zan kula da yaranka tamkar ni na haife su.
Alhamdulillah, na gode. Ba lallai ba ne in dawo gobe da safe, dan yanzu zan wuce. Amma idan kika shiga ciki akwai 500,000.
500,000.
Sai ki ɗauka. Kwarai kuwa, akwai tiket ɗinki ma na koma.
Duk nawa ne?
Kin cancanci a miki haka ne.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar ni da kai.
Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa. Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa,
Lalle Hajiyar nan tana harka da manyan mutane. Kuma ga dukkan alamu mutumin nan aure na zai.
muguwar ƙawa, muguwa.
Dan gashi ma ya ƙi kusanta ta, ya yi tafiyarsa ya bar ni a cikin daula.
Muguwa, ga ta nan bakin
A gaskiya kwalliyata ta biya kuɗin sabulu. Hajiya ta gama min komai.
ya sai zalunci da sharrin shaiɗan da biye wa shaiɗan.
Lalle mafarkina ya zama gaske. Dama burina a rayuwa na shiga cikin daula. Hajiya ta gama min komai.
Muguwar ƙawa.
Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa.
Amina.
Ya ake To ya aka ne na ga kin fresh da ke fa. A wannan guri ya karɓe ki.
Ai ba za ki san tafiya ta yi kyau ba. Sai na nuna miki jakan nan. ₦500,000 ne a ciki.
500,000. Lalle kin zama babbar yarinya.
Ai ƙawata ki bari dai. Kawai a yi biki a tare. Nan za ki san ni babbar yarinya ce.
Ƙawata, ana gama bikinki zan maƙalewa Hajiya in ce sai ta samu mun miji irin ki. Dan ba zan zauna ba ni ma. Wallahi. Ƙawata kenan.
Ki zo ina jiran ki.
Alhaji kenan kana burge ni wallahi.
Duk abin da kike so na ce zan baki in har zaki mun abin da nake so.
Ni ma?
To ki zo ina jiran ki.
Shi kenan kar ka damu. Insha Allah wallahi ni ma kana burge ni. Ok Alhaji to ba matsala. Gobe insha Allah zan shigo jirgin ƙarfe.
Ke kuma dai rawa kike waya?
Ni da mijina mana. Na ce gobe in biyo jirgin ƙarfe 7 na same shi a Abuja.
Me yake ci ni baka na zuba to? Tun kafin a ɗaura auren har ya zama mijinki?
Tabbas ya zama mijina na zama matarsa. Dan aure yi za a yi ba fashi.
Ai sai ki bari an kusa ɗaurin auren. In ya so sai ya zama mijinki gaba ɗaya. Kwana nawa ne? Gaskiya ne. To, mun gama waya, kin gama waya mu shiga ciki.
Ina son ki fita mu je mu ɗan kewaya in nuna miki wasu abubuwa haka. Amma waɗannan kayan sun yi nauyi sun yi duhu. Canza su.
Wa'innan ɗin ba su yi. Alhaji me zan gani? Me zan gani Alhaji? Me zan gani a ciki Alhaji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gani na gani kuwa a ciki?
Tun da kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yanzu ya magana percentage na.
Wayo Allah, na shiga uku. Wani abu ne, wani abu.
Mene?
Wani abu ne mai kunnuwa biyu zai shaƙe ni.
Kamar ya wani abu, ya za ki zo ki rinka damuna da hayaniya ne i? Ke, ba za ki dawo da yawon iskancin ki ba ki zo ki hana ni bacci. Ba zai yiwu ba gaskiya. Gobe goben nan za ki haɗa ina ki ina ki bar gidan nan. Gaskiya ba zai yiwu ki zo ki hana ni bacci ba. Haba.
Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa. Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa.
Dan Allah ka bari kada ka taɓa min wuya. Dan Allah, dan Annabi ka bari. Wayo Allah. Dan Allah ka yi haƙuri. Wayo Allah. Dan Allah, dan Annabi ka bari. Na shiga uku.
Me kike yi ne wai? Me kike yi na ga sai wani kuka? A tsaya, ba kuka zaki ba. Me a Daidaita Sahu zan samo yanzu nan zaki bar gidan nan. Ba za ki ƙara kwana a gidan nan ba, gwara ma ki daina zama ki nemi wani koke-koke. Saboda kukan ki ba shi da amfani a gurina, yanzu nan zan je in ɗauko. Me a Daidaita Sahu.
Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa. Ƙawace.
Fito, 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 ba zan iya ba, fito gwara mai da ke gidanku kawai. Fito. Yaushe kawai ki koma gidan tsoho in ya so ki je ki.
Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa.
Malam. Yarinyar nan ta yi min bayani da cewar kai ne tsohonta. To daga dawowarta daga Abuja ta dame ni da mafarke-mafarke, saboda haka na gaji, shi yasa na ce to tunda ta yi min bayani har na gano mahaifinta, ta zo in mai da ita gidan iyayenta don ni ba zan iya ba. Saboda haka ga 'yarka nan dan Allah. Yawa, a yi haƙuri a ci gaba da mata addu'a, ga jaka nan sai an ji.
Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa.
Gaskiya baba, ni ba zan iya zama da mijina ba. Sabida duk abin da ya faɗa min wallahi baba ƙarya yake yi. Na je gidansa na tarar gaba ɗaya shi rayuwar maleji yake yi. Ni kuma gaskiya ba zan iya rayuwar maleji ba baba. Haba baba. Ƙawaye na ma da ba su yi aure ba gashi nan kowacce fantama wacce take yi sai ni, gaskiya ni ba zan iya ba wallahi.
Sakina, abin da fa nake so ki gane.
Ni dai baba gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya ba, kawai wannan auren a haƙura da shi. Ya kamata a ce baba ni da nake amsa matsayin mata aure. Ya dace a ce na samu canjin rayuwa. Ba wai na je na ga saɓanin abin da nake tunani.
Amma abin da nake so da ke Sakina. Abin da nake a
Ni dai baba ya isa, ni dai baba gaskiya kawai ni ba zan iya.
Muguwa. Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa. Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa. Muguwar ƙawa, muguwar ƙawa, muguwa.
Malam Muhammadu Inuwa.
Algafta malam, maganan nan ce dai ta yarinya na wacce na baka labari tun kwanan baya. To a kanta dai na kuma dawowa.
To, na ji wadda ka ce wata ƙawa ta je ta janye mata hankali, inna lillahi. To ya ta dawo?
To, an ganta zan ce kenan, saboda ƙawar nan tata wadda take fitar da ita daga gidan mijin. Ita ce dai yanzu ta kwaso ta ta dawo da ita, amma a cikin wani yanayi.
Saboda ta samu wata larura wadda tana zaune haka kawai sai ta dinga tsala ihu, tana firgita, tana cewa ga su nan, ga su nan, ga su nan za su kama ni, ku riƙe su, ku riƙe su. To a wannan yanayin ya zamanto cewa yarinyar nan wata ranar ma sau uku, sau huɗu, ko ma babu iyaka a rana za ta yi ta irin wannan abin nan ɗin. Haka ake ba dare ba rana. To shi yasa na zo inda wani abu da za a yi, do Allah a taimaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sauwaƙe. To abin da dai nake gani a wannan ba wani abu ba ne, shiɗani. Domin mutane suna mu'amala da shaidanu don neman duniya.
Can.
Kuma mutane abu ya kai ya kawo har ana iya haɗa mutum a ko a jefi mutum da aljan wanda zai dinga wulaƙanta shi ko tozarta shi a rayuwa.
Subhanallah.
Kaga dole irin wannan sai an ɗau matakai na ruƙiyya ko kuma abubuwan da za a kori a ibdalin sihir. Da sihiri ne.
Gaskiya.
To amma dai shawarar da zan baka shine da kai da iyalanka ku tsananta gurin karanta Ayatul Kursiyu da Fatiha kullum. Da ta shiga wannan yanayin ai ta karanta Ayatul Kursiyu da Fatiha, ai ta karanta Ayatul Kursiyu da Fatiha. In aka yi hakan Allah da za a ga ko dai ta bari ko kuma wani abu ya bayyana. To idan wani abu ne ya bayyana ko wata magana ta faɗa, to magana ce sai a saurari mai ta ce kuma a riƙe abin da ta faɗa.
Allah ya.
Idan wata sufa ce ta bayyana, kamar da jin yana iya siffantuwa da kowace irin sufa, haka Allah ya yi shi, ya haka ya halicce shi, ba shi wannan dama, haka Allah ya yi shi. To idan wata siffa ce ta bayyana sai a yi ƙoƙari a kama ta.
Na.
Idan kuma zai iya siffantuwa da dabba ko ƙwaro ko tsuntsu ko wani duk abin da baka tsammani, Allah ta'ala ya hukunta jinni zai iya sarrafa kansa ya zama kaza, ya zama kaza.
Hoton.
Amma yanzu ɗan adam ya kasa gane cewa shi mutum ne, Allah ya fifita shi akan kowace irin halitta. Mu'amalarka da jinnu ba iri ɗaya ba ce, dan me za ka dawo shi fika? Allah ya fifita ka a kansa. To waɗannan su ne da abubuwan da za ka yi. Ka je ku ci Ayatul Kursiyu da Fatiha, sannan a tsaranta karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah a cikin gidanku gaba ɗaya. Ban ce a wata kunya ko da wata niyya ko da wani alwala. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Musamman an samu lokaci kuma aka zauna aka yi tai, aka yi tai, aka yi tai, aka yi tai, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ana istighfari, ana istighfari. Insha Allah wannan sifa da nake gaya maka ko wata ta magana daga bakin shi jinnin da yake mu'amala za ta bayyana, ko a ji wani abu wanda za a yi riko a zo da shi mu rubuta mu ga menene.
Na.
Ka fahimta?
Eh.
Yawwa. Ni kuma daga nan za mu karanta ayoyin da suka shafi wato ibdal sihir.
Na.
Insha Allah za mu ta karanta Alqur'ani, ba mu da abin karantawa sai Alqur'ani, domin huwa shifa'u.
Na.
Yawwa.
Godiya ne. Allah sa.
Amin, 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 amin malam.
Allah sa.
Allah ya rufa mana asiri.
Amma
Malam Muhammadu Inuwa, na gode.
godiya ne. Yau.
Bismillah.
A zauna. Ai ba sai ka da kai. Ai abubuwa na same ka daman wani aikin kake nan.
Na gode. Na gode, na gode, na gode, Allah iya mana.
Eh, sai yau eh ba da.
Adalla, yawwa. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فلسوف تعلمون. وأوحينا إلى موسى أن وبطل ما كانوا يعملون. إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. اللهم صل وسلم وأكرم على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. ولا يعوده حفظهما ولا يعوده حفظهما ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن شاء الله لا قوة إلا بالله. اللهم صل.
Wayyo baba, wayyo umma na,
Ai magana ummaki da kike ta kira kina cewa ummaki ta mutu da bakin ciki.
wayyo umma, wayyo, wayyo Allah, wayyo,
Sai dai ki ta addu'a kuma Allah ya fi ki. Yawa. A daidai wannan lokaci ne malam ya ba mu dama ya ce mu dinga salati.
zan mutu, wayyo Allah na,
Ya ce kuma wani abun duk da yake razana ta zai bayyana.
wayyo, wayyo Allah,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
wayyo Allah,
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billah. Yawwa.
Wai wannan kuma me?
Dama an ce zai bayyana, kin gan shi.
Kawai ni fa tsoro nake ji.
Kin gani? Kar ki ji tsoro, ba wani abu. Yanzu abin da za a yi.
wayyo Allah,
Kawo hannunki, kawo hannunki na dama.
A'a, ni tsoro nake ji gaskiya.
Tsaya mana.
A'a, tsoro nake ji.
Kawo hannunki na dama, riƙe ki riƙe shi nan nan yawa inda na riƙe nan za ki bari ba abin da zai maki.
Tsoro nake. Tsoro nake ji. To shi.
Yau bi kada a yi masa komai.
Ba zan saki.
Kar ki ma komai, ina zuwa.
Malam, tsoro ne nake ji.
wayyo Allah.
Kawai ki riƙe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ban san za ta mutu. Da na san za ta mutu da ban yanka ba.
To me yasa ka yanka?
To malam, ka san mata, abin nan ya bayyana an kama shi kafin na zo in same ka. Ina koma kawai sai na je na samu wasu yanka.
Malam Muhammadu Inuwa, sai da na gaya maka cewa idan sauti ya fitar ya yi magana a riƙe abin da ya ce, idan wata siffa ya siffanta da shi a kama abin a ɗaure ko a riƙe shi, lalle har sai mun haɗu mun ga yadda za a yi kullo lamarin, saboda jinnu ba irin tasirin da Allah bai ba shi ba. Ya za ka haka? Yanzu ka ce zomo yana so sauti irin na yarinya. To ina yarinya take? Sai ku kiyaye. A kaga kun ba yarinyar. Kun yi zo kun yanka har yarinya kuka yanka.
Yana sauti kuma sauti irin na magana yarinyar da kuka irin nata. Amma abin mamaki kafin na ankare matata ta yanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauwa. Allah ya sauwa. Allah ya sauwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu dai gaba ɗaya yarinya an rasa ta.
Wai a cikin yaran naka ni fa ban gane wace ce ba ma tukuna.
Ita ce ta biyu, Sakina.
To Sakina?
Ƙwarai da gaske.
To wata Sakina ta zo nan. Wadda zai kai shekara guda ko abin da ya haura haka kaɗan. Ko kuma ya gaza haka ko haura haka. Sun zo suna neman wai a ba su taimako, wai za su je su yi harka ta samari, na zazzage su na kore su.
To ba mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh. To Allah ya mayar maka kafara. Ita ma kuma Allah ya sa kafara ne gare ta. La ilaha illallah. A yi ce tasiri.